Mamaki, to zan taho da su mu imani gaba ɗaya. Wa illa raja'atu fa kuntu ma'aka, idan ba haka ba to ni zan dawo ina tare da kai. Kun ga wannan yana da cikin mu'jiza Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda bishiya take tumbukowa daga jijiyarta gaba ɗaya ta zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zube, ma'ana ta sujjada, kuma ta ba da shaida akan wani abu da ake so a ba da shaida. Wannan ya isi mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko kenan. Sannan akwai hadisi na hadisin Abi Zubair daga Jabir kenan, kala ya ce kharajtu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi safari, mun tafi tare da Annabi sallallahu mun fita zuwa wata tafiya. Wa kana la ya'ti baraza hatta yatagayyaba fala yara. Annabi dama ya kasance al'adarsa baya zuwa inda zai biya bukatarsa, ma'ana ya kama ruwa ko ya biya buƙata sai yayi nisa inda ba a ganin sa. To haka Annabi yake. Fa nazalna bi falatin, sai muka sauka bi falatin min al-ardi, a wata ƙasa daga cikin ƙasa wacce take ba komai, fili fetal. Wannan ƙasar fili ne ba gini, laisa fiha shajarun wala alamu, a wannan dajin ba bishiya sannan kuma ba tuta, ba wata alama, wani abu da yake nuna cewa akwai bishiya ko wasu tsirrai, fili ne fetal. Faqala, sai ya ce ya Jabiru, ij'al fi idawatika ma'an summan daliq bina. Yace ya kai Jabiru, je ka sanya ruwa a cikin silkarka ta ruwa, ka ebo ruwa ka zuba, sannan ka tafi da mu mu tafi. Bayan ya sa ruwa a cikin silka shi Jabir kenan radiyallahu an, qala sai ya ce fan dalaqna hatta la Nura, sai muka tafi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam har sai da muka je inda ba a hango mu. Fa iza huwa bi shajarataini bainahuma arba'u azri'in, saboda haka sai da muka zo wajen wasu bishiyoyi guda biyu, a tsakaninsu akwai zira'i guda huɗu, ma'ana zira'i huɗu ne tsakanin wannan bishiya da wannan bishiya din. Ga wannan bishiya, ga wannan bishiya, to a tsakaninsu akwai, ma'ana nisan da yake tsakaninsu zira'i 4 ne. Faƙala sai ce ya Jabiru, in ɗalik ila hazihi shajara faqul yaqulu laki rasulullahi sallallahu alaihi yaqulu laki rasulullahi sallallahu alaihi ilhaqi bi sahibatiki hatta ajlisa kalfakuma. Yace ya kai Jabiru, tafi ka je ka ce waccan bishiya din Annabi sallallahu yana ci ya ce da ke ki je ki haɗu da ƴan uwarki, ku haɗu har in tsaya a bayan ku in biya bukatata. Ku je ku haɗu, ya zamto kun ba da wani dan ma'ana kun ɗan yi wani abin da yake inda Annabi zai iya shiga ya biya bukatarsa. To shine abin da Annabi ya ce wa Jabir, ka je ka ce waccan bishiya ta haɗu da ƴan uwarta, su haɗu waje ɗaya, su zamto sun ba da wata kariya inda Annabi zai tsuguna a bayansu ya biya bukatarsa. Faraja'at ilaiha, sai ta koma zuwa gare ta.